Nasiha ga masu mulki kenan, sai kuma ga sauran musulmi. Shine ka so wa musulmi abin da kake so wa kanka na alheri. Sannan kar ka yi wa musulmi hasada, kar ka yi wa musulmi ƙyashi, kar ka dinga neman aibin musulmi, kar ka dinga neman aibata musulmi, kar ka dinga neman al'auran musulmi, kar kuma ka dinga zargin musulmi, balle a yi masa jifa, balle a yi masa sihiri, balle a yi masa kulle-kulle. Sannan kuma ka dinga neman sauƙi a rayuwar musulmi da araha a rayuwar musulmi. Kar mutum ya sai abin da mutane suke da buƙata ya ɓoye, sai ya tsada sannan ya sai da shi ya tara kuɗi. Ba a son wannan. Nasiha ga musulmi shine kai musu wannan, ka so su, ka ji tausayin su, duk abin da yake na alheri ne ka nusar da su a kai, duk abin da yake na sharri ne ka faɗakar da su a kai domin su kauce masa. Wannan shine wa ammatihim da Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa. Saboda haka malamai suka ce maganganun Annabi alaihi salam waɗanda suke masu suka ƙunshi alheri babu irinsa, to wannan hadisin yana ciki. Shine qiwamu dini ga baki ɗaya wa imadu. To akwai kuma wani hadisi shi ma wanda yake kwatanta wannan, shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wanda zai zama mai imani sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Sai mu auna kanmu yau. Sannan abin da yasa nace mu auna kanmu yau, idan musulmi ya buɗe shago a nan, wanda ba musulmi ya buɗe a can, to dan Allah da duk ciniki da za a je gurin wannan ba, gurin wancan za a je, saboda kyashi wai kada shi dan wani ya samu. Mutum zai buɗe guri a unguwa, sun gwammace su tafi kasuwar Sabon Gari su siyo, wai kada wannan ya gawo. Ina ma ina ya hibu li nafsi. Sannan ɗaya hadisin kuma, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma ya ba da gaskiya da Allah da Allah ya faɗa alheri, in babu ya sa bakin sa ya shiru. Sannan ɗayan shine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. A cikin kyakkyawan musuluncin mutum ya bar abin da ba shi da amfani a gunsa, ba abin da ba ruwansa. Ma la ya'ni ba da abin da ba ruwansa, abin da ba zai masa amfani ba. Da abin da shafi musulmi da ruwanka, amma wanda ba zai maka amfani ba kar ka yi. Hujjatul Islami Gazali ya ce idan mutum ya shigo, in ka ce wani daga ina kake, to kayi ma la ya'ni, baka kyauta ba. Wataƙila baya so a san daga ina yake. Idan ya ƙi ma magana ya shiru, ka yi sanadi ya wulaƙanta musulmi, ihanatul musulmi kuma haram. Idan kuma ya faɗa maka ƙarya, ka jawo ya aikata babbar laifin da kabira ce. Idan kuma ya gaya maka gaskiya, ka cuce shi. In ya ƙi gaya maka, ya wulaƙanta ka. In ya yi ƙarya, ya aikata laifi. Kalma guda ɗaya ta haifa duk inda ka zaga sai ta cuta. Saboda haka duk abin da ba shi da amfani a gurin ka, wala duniya wala lahira, to rabu da shi. Ya ce wani a cikin hadisi wanda yake shirye da musulmi akan hanyoyi na alheri. Inda muna ɗaukan irin wa'annan, to babu abin da zai zama ya cutar da mu. Yawa za a ga mutum ya zo yana tambayar mai wane ke ciki, mai wane ke samu, me ake kaza. Da ni na san unguwar da akwai mutumin da kullum da safe zai samu yara ya ba wani 1000, ya ba wani 500, sai zauna ka ga kowane gida waye ya fara fita daga gidan yau da safe. Sannan daga shi sai wani bako ne ya shigo gidan, in yamma ta yi gida daga kasuwa a gaya masa. Rashin lafiyar zukatan mu sun kai haka. To wani hadisin ya zo da wannan dan mu kyautata. Kun ga wata rana ana zaune, sai Annabi alaihi sai ce wanda duk ya shigo dan aljanna ne. Sai suka Allah bin Salamin ya shigo, wanda ya kalli wanda ya kalli wannan, ruwan alwala yana daga a gemunsa. A kashe gari ma sai Annabi alaihi wanda duk ya shigo dan aljanna ne. Sai ga shi ne sake shigo. Kashe gari ma ya faɗa sai shigo. Sai na Umar ya miƙe, kama ne ce akhbirna bi awsaqi amalika ya ibn Salam, faɗa mana aikin da ka fi amincewa ɓoyayye ya ɗan Salam. Sai ce amali da ihu, Ni aiki na sassau, wato rarrauna ne, ba ni da wani aiki, bacci na nake, ina munshari. Sai ce sai dai ina da abu biyu: sadari sahihu, ƙirji na lafiya ne, ba kullata kowa, ba hasada, ba kyashi, ba haƙo, ba kullata, ba komai a cikin haka nake. Sannan wata kima la ya anini, abin da ba zai ma amfani ba duniya lahira ba na ciki. To ashe da shi ya samu wani. Ya kamata ku kula da wannan. To sai dai hadisin da malamai suka faɗa, daman guda huɗu ko biyar suka tattara, shine wasiyar da Annabi alaihi salam ya yi wa sahabi da ya ce ausini, ya ce la ta faɗa, kar kai fushi. Wannan in aka riƙe ta, to babu abin da ba za a samu. Amma fushi ba abin da baya haifarwa na shari, kuma ana yin sa mala'iku kaf za su gudu su bar mutum, daga shi sai shaitan. Fuskarsa ta canja, ya fitar ga siffar annaba da manzanni da kuma salihai, ya koma siffar karnuka. Ya faɗi kalmar da za ta zo ta ja a yi tsara wuyansa, ko ta ja masa fushin Allah, ya dake a wuta. Saboda haka wannan abubuwan su ne wanda zan gabatar. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka da bin Annabi alaihi salatu wassalamu, da koyi da shi alaihi salatu wassalamu. Allah ya saka mana wajen nakaltar sunna Annabi alaihi salamu, ya kore mana karanta Alqur'ani, ya kore mana yin salati ga Annabi alaihi salamu. Allah ya gausasar da harasanmu da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka da alheri wanda da suka shirya wannan abu, Allah ya saka masa da alheri, wanda da ya halarta Allah ya saka masa da alheri. Sannan a ƙarshe ina so in nusar da mu, ana yin karatun sai wuta ta ɗauke, sai wannan abu ya samu tangarɗa ne aka san ce alhamdulillah. Saboda Allah karimi ne, duk abin da kuke tangarɗa ta shiga sai ya ba ku lada, dan kar wani ransa ya ɓaci. Alheri ne dan muna cin nasiha ga Allah, ka san yadda yake. Duk wannan da ake wata kyauta yi mana subhanahu wa ta'ala, mun gode masa, mun gode masa, mun gode masa. To da haka muna fatan Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.